Wannan yana tambaya, a jiya na faɗi cewa Allah cikin rahamansa yana yafe dukkan laifuffuka. Ya ce to mene zan ce game da shirka? A'a, shirka ba laifi ba ne, ya wuce laifi. Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah subhanahu wataala baya gafarta a yi masa shirka, amma yana gafarta kowane laifi in ba shirka ba ne. Saboda haka shirka ba fita ne daga cikin musulunci, ba musulunci ba ne gaba ɗaya. Saboda haka ba a maganan, in ka ji maganan gafartawa to ai haziran musulunci ne, amma in aka yi shirka an fita daga cikin haziran musulunci gaba ɗaya. Allah ba ya gafarta ma wanda ya masa shirka, amma kuma ba a gane wane ne mushriki kuma in ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ta hanyar ganin aikinsa kadai ba za ka iya cewa mushriki ne shi ba. Dan kaga mutum ya sa wuta a gaba yana sallah, ko kaga ma ya aje gunki yana sallah, kar ka ce masa mushriki. Kai dai kai shi wajen alkali, alkali ya masa tambayoyi har a gane cewan yana itikadi a zuciyansa cewan wannan gunkin abin bauta ne. Don shirka ita a zuciya take. To in yana itikadi a zuciyansa cewan wannan abin abin bauta ne, to mushriki ne. Amma in baya itikadi, sutura ne yasa, ba komai. Ko in sutura ne ko menene yasa, ba wani damuwa. Allah ya ganar da mu. Wannan babi ne musamman a cikin Sahih Bukhari cewa babu komai din. Babi ne musamman a cikin Sahih Bukhari ya aje, yace mutumin da kaman ya sa wuta a gaban shi ko wani gunki yana sallah, me yayi hukuncin sallansa? Yace ai wannan manzon Allah ma ba yayi sallah ya ce uridat alayyal jannatu wan naru ba, ga wuta nan baina yadayhi kuma yana sallah, saboda haka ba wani abu ba ne. Kuma kamar yadda nake faɗi ko da yaushe, al'ummar musulmai Ka'aba da cike take da gumaka, amma suna sallah zuwa ga Allah, ba zuwa ga Ka'aba ba, ba zuwa ga gumaka ba. Shi yasa sallan su ta zama sallan muwahhiduna. Da Ka'abar suke bauta ma da ta sun zama mushrikai. Ko haka da wannan gumakan suke bauta ma, wal iyazu billahi, da ya zama shirka. To dan haka abin da ka gani na zahiri ba shi yake hukunci da shirkan mutum ba, a niyyansa na zuciya na abin da ya aikata. Dan haka dole a kai shi wajen liman ko wajen alkali ya ta masa tambayoyi har a gane a zuciyarsa yana itikadin wannan abin da ake mashi zato kafin a kira abin shirka.